Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 49.
Farin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo, na shiga uku. Cikin tsananin faduwar gaba ta ce, "Sa Nashwan." Sadda ta yi diran mikiya a ƙasan gadonta ma bata sani ba. Godiya Allah da ta tuna cewa sadda ta yi fajir kafin baccin ya ɗauke ta. She did not plan it all. Daga ɗan cewa bari ta ƙara jan lokaci, shikenan bacci mai shegen daɗi da nauyi ya ɗebe ta. Nashuwa yana buɗe limsashin idanunsa ya ga kamar ƙofarsa na buɗuwa a hankali. Zaira ne ta shigo, ta tsaya a gefensa, fuskarta da yanayinta a mugun ruɗe. Shi kansa ya gane hakan saboda ya lura bata ma saba shigo masa hakan ba tare da knocking ko izininsa ba. Fuskan ya tamke tam kamar mayunwacin zaki, sannan ya ɗago ya bita da kallo kallo ɗaya. "And who is this?" Zaira ta ji ta birkice. "Good morning, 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 sir." "Just shut up," ya faɗa cikin tsawa, yana miƙewa tsaye cikin yanayin fusata, yana mai kuma kare mata razanannen idanunsa da yunwa ya galabaitar da su suka yi ja. Rawa jikinta ya fara sosai, ta kasa kallonsa. On your knees," ya sake daka mata wani tsawa mai ƙara. A gigice ta zuba gwiwa ta duka biyu ƙasa, idanunta na ƙoƙarin fidda ruwa. "Ina kika je? Uban waye ya baki izinin barin aikin kiki fita? Did you care to explain where the hell you are?" A hankali ta ɗago ta ɗan kalle sa, ta kuma sauke kanta ƙasa. Hawayenta ne suka sauko a wale, take sauke numfashi saboda yadda ta ji bugun ƙirjinta na ƙaruwa sosai. Ta ji tsoronsa ya nakasa mata gaɓoɓin jiki, sai ta rasa yadda za ta fara magana. Kalaman bakinta ne suka yi mata nauyi. Shiru ta don bata san me ma za ta fara cewa ba. Ran Nashwan sai ya daɗa ɓaci sosai. Dan lumshi yayi, sannan ya buɗe har zai yi magana ta yi saurin tsare sa. Cikin tsananin rawar murya ta ce, "Sir, wallahi ban je ko ina ba, ina ɗaki. I'm really sorry, sir. Bacci ne ya ɗauke ni. I never planning it, sir." Da mamakin tan da ɓacin ransa duk ya haɗa akan fuskarsa, ya mata wani shakurarren kallo ya ce, "Bacci?" Sai ta shiru, hawayenta mai ban tausayi yana famar sauka. Wani iska mai zafi ta ƙwace daga bakinsa ya furzas. Duk yana yin yanayin sannan bai taɓa jin a duniya yana burin ya mari fuskar ya mace ba sai yau. Zaira ta ci gaba da kallon ƙasan tile ɗin a tsorace don bata ma san me za ta sake cewa ba, and she really can't stop her tears. Sai kaga kamar ma ta ba zallan tsoro bane ba, tausayin kanta ne kawai take ji. Komawa ya zauna yana claiming kansa na dole dole dole, 'cause her tears is really affecting him. Maman shi, maman shi kawai yake tunawa. In Zaira tana masa hawaye sai ya yi shiru ya ci gaba da kallon up TV screen da ke gabansa, don sam baya son zuciya ta ja shi ya mata abin da bai taɓa yi ba. After like 20 minutes ya fara magana sa quite normal, amma ko kaɗan fuskarsa ba a sake ba. "Za ki mai da ni abokin wasan ki ne?" Zaira ta ɗago kai kamar mareniya, but she wish bata ɗago kanta ba, don kuwa fuskar san ya murtuke ta ya matuƙar firgita ta. "In kin mance ke wace ce, to ki shirya, ni zan tuna miki, because I'm not your mate and your level will never cross paths, idiot. Daga yau." Sai ya miƙe tsaye yana kallon ta cike da fushi da fusata, da alamar ran shi ya yi matuƙar ɓaci sosai. "There will be no housekeepers or gate man. Ke za ki riƙa yin komi na gidan nan. I mean everything, ciki da waje. Kuma daga yau za ki san cewa ina da ikon yin komi a kanki. You work for me, I don't work for you. Stupid, you are nothing. Babu marabarki da kwandon shara." Kamar ƙaramin tsaki ya ja, dan he gave her one disgusting look, sannan ya daka mata wata dakakkiyar tsawa mai tafe da nuna iko. "Duk randa kika sake barin aikinki kika tafi yawon banzan ki, zaki gamu da ni. I mean it, you better stop acting like you are on yourself and here." Lokacin da Zairan ta fara asalin kuka ma bata sani ba.
Ki ci gaba. Lokacin da kika cika nan gidan da wannan banzan abin da kike fita a idanunki, sai ki tashi ki yi abubuwan da ke gabanki. Now get out. Ya buga tebul ɗin da ke gabansa da uban tsawar da ya kusa zare mata sauran numfashi. She totally lost courage to talk. Bare har ta iya tambayar sa me za ta dafa. A mugun firgice ta tashi ta fita. Hanyar kicin ɗin ta nufa tana goge hawayenta. Gaba ɗaya ba ta jin numfashinta da sauƙi sabida yadda take tuna kalamansa masu zafi, masu ƙasƙantarwa. Every human being deserve respect, nobody is garbage. Amma kuma ta san koma me ya faru yanzu da laifinta. Ta kunna gas cikin sauri ta ɗora ruwa don bata ma san me za ta ɗaura ba. "I can't be perfect, no one is." Ita kaɗai tana ta maganganun zucinta. Within 30 minutes har ta gama dafa komi, ɗakin shi straight ta wuce da shi. Kallo ɗaya ya yi ma abinci sannan ya miƙe tsaye, fuskar nan babu sauƙi. "Meye wannan?" Kafin ta amsa ya daka mata tsawa. "I need food, not garbage." Bata ma tsaya amsawa ba, ta yi sauri ta tattara abincin ta fita. After like 15 minutes ta kuma dawo da new dish na mashed potatoes da kuma zoɓo drink mai kamshi da sanyi. Har ta gama ajiya bai ce komi ba. He looks so upset sosai. Ya takura kansa akan kujera yana latsa wayarsa hankali kwance. You can't really tell that yunwarsa ce ta dame sa, amma tsabar taurin kai da rashin son ya nuna mata abin da ta yi yayi affecting ɗinsa ne kawai. Plate ta juya ta buɗe warmer ɗin za ta serving ɗinsa. "Don't you dare serve me this, this, this. Don't you dare serve me this. Kina ji na?" Jiki a sanyaye ta ɗago ta kalle sa. Hakuri kawai ta basa, ta tattara ta yi waje. So she trying to make something bit heavy, heavy. Wannan karon watermelon ne, fresh juice ta matse ta a jug, sannan ta yi haɗaɗɗen jollof rice da pepper chicken wanda ya ci kayan kamshi, ya yi fresh, green and tasty, ta taho masa da shi. Da ta shigo, wani irin wulakantaccen kallo ya yi ma abincin. Can ya ɗau cokali ya tattaɓa ya kai don kaɗan bakinsa, sai ta ga kamar yana yin fuskarsa ya sauya. Kanshi ya ɗora akan kujera ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Je ki." Babu ɓata lokaci ta yi waje. For some unknown reason she was sad. Sauran abincin da ta yi cin shi ta zauna ta tattaɓa sauran da ya rage, sai ta rasa yadda za ta yi da shi. Ga wani bala'in tsoro da ya mamaye zuciyarta. Can dai ta fito har bakin gate ta ba da ma masu aiki a waje. Dukkan sun kula ta, sun gode, "Hajiya, sannu da aiki." Saboda kyanta da natsuwarta kusan kowa yana muradin yayi magana da ita, amma iya kamar akan kafaɗarta take. Haka nan ta share su ta saurin dawowa cikin gidan. Bayan wani ɗan lokaci ta gama kimtsa ko ina, sannan saura ɗakinsa. So tana tahowa tun a corridor ta soma jin ƙarar TV, da alamar ya gama har ma ya sauka falon shi yana kallo. Marmaza ta tura ƙofar ɗakin ta kwashe empty plate ɗin, ta dawo ta gyaggyara masa ko ina ya yi fes. Daga nan ta san babu wani abu da za ta yi masa, don haka take tunanin komawa ɗakin ta don ta wanka da sauransu. Dab tana murɗa ƙofa ta ji sautin kira, sunan nan da ya raɗa mata wanda bata san da shi ba. "Zaliha, Zaliha." A hujajen ta amsa da amsa nan ta sauko. A zaune ta gan shi yana kallon TV, sai ta gefe ta rusuna kaɗan ta ce, "Gani nan, sir." Tsawon minti guda ya sannan ya ɗaga kai ya mata kallon da ɗaya, ya kauda kan nasa gefe. A hankali cikin wuyansa ya fara magana ya ce, "I'm going to be working from home. Ki je ki tattara file ɗina da sauran mashin daga ƙasa. I need a good home office cabin right there in my room." Bai bari ta amsa ba ma ya mata wani irin kallo. "I need it now and fast." Cikin sauri ta ce, "Okay." Sannan ta miƙe tsaye ta haura sama ɗakin shin. Tsayawa ta yi tun daga tsakiyar ɗakin take kalle-kalle. Har ga Allah bata sanya ma ake haɗa office cabin ba, but his room is large enough to do that. Duk da dama babu too much luxury kamar na Salt Song Mansion, amma akwai tarin space a tsakiya da wajajen zama na hutawa. Duk da haka bata rusuna ba, ta jajja drawers da stoop cupboard da ke kan dogon dogon ɗakin. Wani uban nauyi suke da shi saboda tsabar kyau da tsadar su. Ko kujeran zama ma da ƙyar take ja, wani nishi sama sama take yi. A take sai ta ji gaɓoɓin hannayenta sun gaji, jikinta ya mutu murus ya laushi. Lissafi ta sosai a kwakwalwarta sannan ta soma arranging don ƙaramin ofis nesa da Fankacecen gadonsa by the left, ta inda za su ba da TV da mirrornsa baya. Nan ta jajjawo soft chairs ɗin da tables, ta haɗa mini working table shi ma a gefe, ta daidaita electrical connection da main PC ɗinsa da sauran gadgets. Kafin ka ce wani abu har komi ya yi daidai. To da yake dama Allah ya bata ilimin sarrafa kayan kwamfuta, bata ɗau lokaci ba ta sauko ta sanar da shi cewa ta gama. Ba bata lokaci ya tashi tsaye zai je dubawa, ya kalle ta ya ce, "Follow me." Zaira ta shiga biyo sa a baya, tare suka shigo. Har cikin ɗakin ya ga babu abin da bai yi masa daidai ba, amma tsaban halinsa da yawan complain, sai da Zairan ta yi awa 2 tana aikin zagayewa saboda babu wani abu da bai yi korafi akan mazauninsa ba. Ba ita da barin ɗakin ba sai ƙarfe 1:30. Hakan ma sallar azahar ne shi ya raba su. With lots of works files akan table da ya ajiye, ce mata in 10 minutes ta dawo ta ɗiba, Daniel zai zo ya ɗauke ta ta kai su asibiti. Minti 10 kacal bata, kuma a cikin shi take saka ran za ta yi wanka, za ta kimtsa. To ko gama idar da sallar ba ta ba, ta ji ana ta buga mata ƙofa da ƙarfi. "Zaira, are you there? Are you there? Ki yi sauri, oga yana ta masifa." Tsaban sauri da hijabin sallan a jikinta aka ta fito. Ɗakin shi ta nufa, ta kwankwasa ƙofar ta shigo. No one was there. Ta je ta ɗebi tulin file ɗin da ya ajiye ta fito da su. Ta nufi Win Hospital da asibitin a nan anguwar da suke yake. Daniel yana parking ta fito ta shiga biyo sa a baya. Zaira tana ta kallon tsayuwar wajen sabida ya gama burge ta, amma sam ba ta da lokacin yi masa wani isasshen kallo. Tana shiga Daniel ya kai ta wani ofis a can sama, sai da suka yi sallama sau biyu sannan ma aka san da su. "Come in." Mugun muryar mace ce ya umarce su da su shiga. Gefen Daniel ya ce, "Good morning, ma'am." Zaira ma cikin sauyin sanyin murya ta ce, "Good morning." Dukkan su ba a amsa musu ba, sai suka shiru suna kallon ta. Babban mace ce zaune akan black leather ɗinta armchair. Ba sai an gaya maka ba ka san babban likita ne kuma musulma. An rubuta Dr. Nur Dawud gaban identity plate ɗinta. She was a white mini hijab akan wani nice expensive Gucci suit baki wanda ta ɗora haɗaɗɗen lab coat ɗinta a kai. Idanunta sun sha fararen gilashi, hannunta da ya sha agogo gold na riƙe da golden pen, tana rubuce-rubucenta. "Yes, Daniel, where is the girl?" Ba tare da ta ɗago ba ta furta hakan. Daniel ya juya kalli Zaira ya ce, "Yes ma'am, ga ta nan." "Go on," ya faɗa mata Zaira, ya faɗa ma Zairan a hankali kamar bai son aji su. Zaira ta matsa kusa da teburin matar ta tsaya, sai kuma ta rasa me za ta ce don bata gane komi ba. Dan limshe idanunta ta kuma sauke ajiyar numfashi tana buɗewa da fararen idanun matar ta ci karo a kanta. "Ke ce ko?" Kafin Zaira ta gyaɗa mata kai ta amsa, matar ta ce, "Have a seat." Ba musu Zaira ta ja kujera ta zauna. "You can drop your file." After like 3 minutes ta ce, "Daniel, you are dismissed." Ya ce, "Thank you, ma'am," sannan ya yi waje. Wani shiru wajen ya ɗauka kafin matar ta gama rubuce-rubucen da take yi, ta kawar da komi gefe. Ruwa ta ɗauka a gora ta kwankwada, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta ja babban Apple laptop mai tambarin Win a baya ta kunna. After like 5 minutes ta ɗan leko ta kalli Zaira ɗin. "Yan mata, buɗe can ki ɗauko mani sauran file ɗin." Zaira ta ce, "Okay," sannan ta miƙe. Ta isa gaban wani ƙatoton file scrolls, tsaban ya haɗu kamar show glass haka aka yi madubin. Da haka ta buɗe shi a hankali kuma cikin nutsuwa. Ganin tsarin fayil ɗin da ke tamke a ciki sadda ta ji gabanta ya faɗi. Ba shiri matar ta umarce ta da ta fitar da kowanne. Ta ci minti 30 a tsaye saboda yawan su, kuma in ta cire a ƙasa take jera su. Cike da gajiya take maganar zuci, ko me za a yi da waɗannan fayil ɗin, oho. Ai kuwa tana kammala matar ta saka ta a gaba, don ko zama bata umarce ta ta yi ba. One by one take ɗaukawa tana karanta mata wasu abubuwan daga abin da yake ciki. In review form ɗin suke, duk da dama bata san komai a kansu ba. Ba da alama matar ne take ɗaukar wasu bayanan nata akan kwamfutar ta. Still wani abun ma sai ta tsaya ta yi nazari sosai sannan take shigar da abin da Zaira ɗin ta karanto. Abin duniya duk ya bi shi, Zaira ta rasa yadda za ta yi. Da alaman waɗannan delicate medical file ne da ya kamata shi da kansa Ya aje ya yi aiki a kansu, amma tsaban bai da lokacin su yasa suka taru suka yi yawa. Zaira tana ta karantawa amma kamar ba ta yin komai, har bata so ta juya ta kalli gefe ta ga abin da ya rage. Her leg become so soft and heavy tsaban tsayuwa, kuma matar bata ko kula ta ba bare ta ce mata ta zauna. After 3 hours, lokacin fuskar Zaira ya takune, ya yi lui, babu marabansa da na wanda zai fashe da kuka. Gashi saura file ɗin kamar guda 40 ne a ƙasa. Matar ta miƙe tsaye don fita break. Jim kaɗan ta dawo tare da wata nurse. "Ga ta nan, sai ku je yi sallah." Zaira ta amsa da to, ta yi marmaza ta bi bayan nurse ɗin suka yi waje. Tana ta leƙe ko za ta ga wani wajen sai da abincin, amma bata gani ba. Don wani ɗan tsukun ɗakin allura nurses ɗin ta kai ta, ta shimfiɗa mata sallaya, ta mata nuni da bayan gida a nan ta yi alwalanta, ce komi ruwan alwalan ta ɗan sha kaɗan. Zaira tana sallamewa, ko minti ɗaya bata ƙara ba nurse ɗin ta leƙo ta tsaya mata a kai. "Mu je ko?" Ta gyaɗa mata kai, ga gajiya, yunwa da komai, amma haka ta miƙe suka koma ciki. Nan ma wani sabon aikin aka buɗe mata, sai dai wannan karan matar ta bata izinin zama akan kujera. Shiru shiru lokacin nata tafiya 4 5 har sadda ƙarfe 6 ya buga sannan suka kammala komi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.